Cikin surat Yasin, sura ta 36, za mu tashi a kan aya ta 15. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Aliyu ibn Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulan Sheikhul Islam a Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. Lokacin da manzannin Annabi Isa suka je yin ɗaki ya so biyu, sai suka tadda wani mutum a bayan gari ana kiransa Habibun Najjar. Sai ya tambaye su, menene tafiyanku? Suka ce, mu manzanni ne na Annabi Isa wanda Allah ya aiko shi. Ke menene zan gani? Ku nuna mini abin da zan gani in tabbata haka ne. Ya ce, mu muna warkar da kuturo, muna warkar da makahon da aka haife shi ba ido ma muna yi masa ido, muna kuma warkar da cutuka. Sai ya ce, a wata riwaya ce, ni ma akwai ɗana yana gida ba shi da lafiya, mu je a jarraba. Suka ce, to mu je mu gani. Da suka je su gani, suka roƙi Allah, sai Allah ya warkar da yaro ya zama lafiyarsa kalau. Riwayan nan kenan. Riwaya ta biyu, wance shi ma shekara 70 yana roƙon Allah, yana roƙo ta hanyar dodanninsa a warkar masa da ciwon kuturtan da ke jikinsa. In dai gaskiya ne to su yi masa irin nasu. Sai suka roƙi Allah, Allah ya warkar da ciwonsa. Kuma yana yiwuwa ne duk guda biyun ko kuma guda ɗaya. Ya warkar da shi, shi kenan sai ya ce ya yi imani da Allah wanda ya aiko Annabi Isa, ya yi imani da Annabi Isa manzon Allah ne. Shi kenan sai mutane suka shiga gari, su manzannin suka shiga gari, suka je wajen sarki. Me ya kawo ku? Abin da yake tafe da mu, mu manzannin Annabi Isa ne, ya aiko mu a daina bautan gumaka, a bauta wa Allah Ubangijin kowa da kowa, komai da komai. Ashe ku kuna da abin bautawa banda dodannin nan nawa? Suka ce, ai muna bautawa Ubangijin da ya halicce ka, ya halicci dodanni, ya halicci komai da komai. To shi kenan sai menene alamar da zan gane? Suka ce, muna rayar da matattu, muna yi wa wanda ba shi da ido muna yi masa ido, mai kuturta muna warkar da shi. Sarki ya ce, akwai wani yaro wanda ya mutu yau kwana 7 ne, na aiki ubansa, aika sai ya mutu a bayan ubansa, ban binne shi ba saboda uban baya nan. In haka ne ku zo ku jarraba. Suka je suka warkar, suka tayar da wannan matacin, suka roƙi Allah Allah ya tashe shi, domin suna amfani da mu'jizar Annabi Isa ne, wanda dama aikin Annabi Isa a mu'jizarsa yana raya matattu, yana warkar da makafi wanda aka haifi shi ba ido, a tsaga sai a yi a sa musu ido sai su yi ta kallo da idon, a kuma sauran cututtuka. Sai ya warke. Da ya warke sai labari ya shiga gari, yana suna a nuna mu'jizan Annabi Isa na warkar da marasa lafiya din. Daga baya sai abin ya damu sarki, to sai ya sa aka kama su aka sa su a kurkuku. Aka sa su a kurkuku, sai Annabi Isa ya aiko wani daga cikin hawariyansa, Shamun, ya zo ya duba halin da suke ciki. Ya ga an sa su a kurkuku, sai shi kurkuku ya ce ai ba haka ake yi ba, ai a hankali a hankali ake waɗannan irin mutane wa'azi, ba gaba ɗaya ba. To sai shi Shamunu ya shiga cikin mutanen fada har ya zama wani abu cikin mutanen fada. Sai ya tambayi sarki, na ji labarin an ce akwai su baƙi da ka ɗaure guda biyu, me yasa aka ɗaure su? Ya gaya masa, ya ce sun fusatar da ni ne. Ya ce to kuma babban abun ba sa bin dodanni na. Ce to ko za ka sa a ɗauko mini su mu yi magana da mu da su? Aka je aka ɗauko, suka zo suka yi bayani, sarki ya yi bayani, a sai suka zama abin ya yi bunƙasa. Sai shi Habibun nan da aka warkar tun daga bayan gari sai ji labarin ga abin da ya same su, sai ya zo da gaggawa da gaggawa ya zo ya same su. Waje a rajulun min asal Madina, sai ya ce jama'a ku bar wani taraddudi duka, ku bi waɗannan mutane, manzannin Allah ne, ku bi su, manzannin Allah ne. Sai aka haɗa duk da shi aka je, to waje bakin ku ɗaya ne. To da ƙarshe dai, kamar yadda zai zo gaba bayanai, sai aka kama su duk gaba ke da aka kashe su. Suka ce ma antum illa basharun mithluna, maganar da kuke ce kuma aikan Allah ne daga Annabi Isa ba gaskiya ba ne, ku mutane ne kawai yan uwan masu cin abinci irin namu, ba ku da wani abin da za ku ce saboda shi ku manzanni ne. Wa ma anzala rahmanu min shay, maganar da kuke cewa a daina bautan dodanni a bautawa Allah, Allah bai aiko mutum ya zo ya gaya mutane wata magana ba, wannan maganan ku ne. Wa ma anzala rahmanu min shay in antum illa takzibuna, ku dai ƙarya kuke wa Allah, kuka ce Allah ya aiko ku ta hanyar Annabi Isa.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun.